Kwamishinoni nan ba su da wani amfani. Yanzu ga suna an kawo wasu kwamishina, wani kwamishina ma in ka je ofis ɗinsa da ya ji za ka mai magana kuɗi ya ce alfa gare ni, in an jima ka dawo. Yanzu mai amfani irin su wannan kwamishina? Yau ɗin ne da na kyauta kuɗi ya fi naira 50,000, billahi lazi a yau. To duk irin waɗannan kwamishinonin ba su da amfani, tun yanzu a zazzake su, a kakkaɓe su. Sunana Daula Baba News, tsohon SA Media and Mobilization to Commissioner Women Affairs in Kano State. So abin da yake tafe da ni, ni ina jan hankalin 'yan cikin jam'iyyar mu ta APC, musamman in ja hankalin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abdullahi Ganduje, Khadimin Islam wal Muslimin, Baba Uban Abba, da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, Uban Yayanin Ba Biyu, da mai girma shugaban jam'iyyar APC jihar Kano Prince Alhaji Abdullahi Abbas Sunusi dan sarki jikan sarki, da dukkanin masu ruwa da tsaki na cikin wannan jam'iyyar tamu ta APC, Gandujiya, Buhariya, Gawuniya, Tunubiya, kan cewa akwai mutane masu mutunci, masu daraja, waɗanda suke da capacity, suke da loyalty, kuma suke da majority ta kowane fannin da ake so ya kasance ɗan siyasa iya da shi. Yanzu irin su mai girma tsohon kwamishinan ruwa lokacin gwamnatin ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, wato Dr. Bala Muhammad Gwagwarwa, wanda yanzu haka yake takarar gwamna cikin jam'iyyar SDP mai alamar doki. Irin wa'annan mutanen suna da mutunci, suna da muhimmanci ga al'ummar jihar Kano, kuma kowa ya san irin yadda Bala Gwagwarwa a baya ya taimaki al'umma, kuma har Allah ya sa ya zama ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, ya sama wa mutane aikin yi. Kuma yau duk jihar Kano wani fannin zaka ji ana cewa Kano a ce sai Bala Gwagwarwa, Kano sai Bala Gwagwarwa. Mu wannan abun ne babban ɓacin ranmu mu ɗan cikin jam'iyyar APC. Kuma duk wannan abun ba da ake yi ba zai hana mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban yanin ba ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba, domin an yi zaɓe an gama, mun ci zaɓe, kawai sabuwar rantsuwa muke jira. Don haka ni babban jan hankalin da nake a matsayin mu na yau, shi mai girma Dr. Abdullahi Ganduje shi da kansa ya tara mu a Mambayya House, yake ce mana duk abin da muka gani na daidai mu dinga zuwa muna sanar da shi, duk abin da muka gani saɓanin haka mu dinga zuwa muna sanar da shi. To lallai a naɗa kwamiti a je a samu Dr. Bala Muhammad Gwagwarwa, ɗan takarar jam'iyyar SDP na gwamna a jihar Kano, akan a lallashe shi ya dawo a haɗa kai domin a tafi tare a tsira tare, domin mu duk inda muka san mutane masu mutunci, masu daraja, masu kamala, waɗanda zuciyarsu babu munafunci, zuciyarsu babu nufaka, zuciyarsu take da sauƙi, take koya jin kai, take da tausayi, mu muna son irin wannan mutanen kullum su dinga wadatuwa a cikin jam'iyyar mu ta APC, Gandujiya, Buhariya, Gawuniya, Tunubiya. Duk wani yanzu ga kwamishinonin nan wa'ansu duk ba su da amfani. Akwai kwamishinoni na je kanayika, akwai kwamishinan ma ka je wajen sa banda tsabar rainin hankali ya ɗauko 1000 ya baka, wanda ni kai ina iya yin kyautar 5,000, 10,000, wallahi tallahi. Yau ɗin ne da na kyautar kuɗi ya fi naira 50,000, billahi lazi a yau. To duk irin waɗannan kwamishinonin ba su da amfani, tun yanzu a zazzake su, a kakkaɓe su, a ɗauko masu mutunci. Akwai waɗanda kuma suke da mutunci amma kuma babu kayan aiki a hannunsu. Kan gwamnatin Ganduje ba wanda na ɗaga, ba wanda zan ɗaga wa kafa gwamnatin Ganduje a kwamishinan Ganduje in banda mutum ɗaya. Mutum ɗaya shine kwamishinar mata Hajiya Dr. Malama Zara Muhammad Umar. Ita ce wacce za ta ɗauki kuɗi ta baka ka ci, ita ce ka je gidan rediyo ka yaba wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ka haska ma al'ummar jihar Kano irin ƙoƙarin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake. Amma in dai ba Dr. Zara ba, duk kwamishinoni nan ba su da wani amfani. Yanzu ga suna an kawo wasu kwamishina, wani kwamishina ma in ka je ofis ɗinsa da ya ji za ka mai magana kuɗi ya ce alfa gare ni, in an jima ka dawo. Yanzu mai amfani irin su wannan kwamishina? Akwai kwamishinan da aka yi a baya wanda idan ka je ofis ɗinsa kana ce masa mai girma kwamishina ba ni kuɗi in je gidan rediyo in yi ba mai girma Ganduje, sai ce ciki na ciwo yake, wani sata ta motsa. Yanzu duk irin wannan kwamishinonin mai amfani irin wannan? Muna da su sosai. Don haka mai girma Ganduje, mu da muke da bibiya, muke bibiyan masu mutunci, muke bibiyan waɗanda suke taimakon wannan tsarin, lallai mai girma Ganduje tun yanzu ka samu ka zazzage wa'annan mutanen, ba su da wani amfani. Kwamishinan mata jihar ta Zara ita kaɗai ce wallahi wadda a yanzu haka in nace ta abu da kan naira 1,000 zuwa naira 100,000, billahi lazi la ilaha illa sai ta yi. Ni a tsarin na fa ba wanda yake ɗaukan kuɗi yake ban nake zuwa gidan rediyo nake ba yaba wa Ganduje. Ni dama ina da alaƙa da 'yan wasa Hausa, wani sai na je na samu kuɗi a wajen sai in zo in yaba mai girma Ganduje, wa'anda kuma su ba 'yan siyasa ba ne ba. Don haka mu siyasa Kano za mu gyara ta, za mu saita ta, kuma Gawuna yadda Allah ya ci zaɓe ya gama, sabuwar rantsuwa muke jira.